A lokaci guda. Ta farko shine, shin malam, kwalli yana karya azumi? Ta biyu kuma, kaki shi ma yana karya azumi?
Eh, ba a sa kwalli a cikin ana azumi, domin wajajen da aka ce ka a shiga abinci ya shiga a cikin, domin shi azumi gaba ɗaya barin ci da sha ne daga fitowa alfijir zuwa faɗuwar rana. To malamai sun yi ittifaki waje guda nawa ne idan abu ya shiga cikin shi ya karya azumi. Suka ce ciki akwai baki, shine farko, sannan akwai hanci, akwai kunne, akwai ido. Domin wa'annan duka wa'annan ramukan sun haɗe da maƙogwaro. In ka sa abu yanzu, in ka samu magani ka sa a ido wani sa'in ko a kunne, sai ka ji ɗacin shi a cikin maƙogwaronka. So alama ashe cewa wannan idon ya haɗe da maƙogwaro, wannan kunnen ya haɗe da maƙogwaro. Saboda haka duka ba a son wani abu ya shiga cikin su. Sai dai zaki sa kwalli, ki sa shi lokacin da kika ci abinci kafin alfijir ya fito, zaki iya sa kwalli. Amma bayan alfijir ya fito ba za ki sa kwalli ba, saboda wani abu yana shiga cikin shi, yana shiga ta ido. Zaki in kin sa maganin ido mai ɗaci, zaki ji ɗacin shi a maƙogwaron. In kin sa a kunne, zaki ji ɗacin shi a, to ai maƙogwaron ne ba a son wani abu ya wuce. Da aka ce kan wani abu ya shiga cikin ciki, to in ya shiga ta maƙogwaro ya karya azumi. Wannan shine a taƙaice.
Na'am, wannan mai tambaya ta gaba tana cewa, akar makalla, gashi ana kiran sallah ƙarfe
Eh, mai kaki bari sai ma.
Na'am, to mai kaki.
Eh, kaki baya karya azumi, sai dai in mutum ya yi shi kuma ya haɗe. Yawwa, sai dai in kin yi shi baki fito da shi ba, duk abin da kamar miyau mutum ya tara ya haɗiye, ko kuma ya tara kaki ya haɗiye, ko ya tara amai ya haɗiye, to shi kuma ramako ne kawai zai, ba kafara ba. Domin ai ba fito da shi yayi daga baki ya shigar da shi ba. Mun gane bambanci. Wanda ke tara miyau ya cika a bakin shi ya haɗiye, wannan zai rama ɗaya. Saboda haka kaki in ka yi shi ka tofar baka haɗiye ba, baka da matsala. Idan mutum ya yi amai ya zubar da shi gaba ɗaya, ba shi da matsala, zai ci gaba da azumin shi. Amma idan ya tara shi fa bayan ya fito ya haɗiye, to zai rama guda ɗaya ne.
To malam, waɗannan ɗalibai misali, akwai waɗanda malami ba zai bar su su fita waje su je su tofar da kaki ba, kuma a aji ba inda za su tofar da kaki.
A ya zama dole a yi ana azumi.
Ya za su yi?
Shi azumi dokar shi ai tana saba da kowace doka. Me yasa makarantar ma sai a ce an mai da ita ƙarfe 12 a tashi? Ai azumi yana da bambanci da komai. Saboda haka idan wata doka tana nan, amma idan azumi ya zo fa sai a kare, sai a saba mata. Ashe in yaro ya tara miyau a bakin shi ya ce malami zai fita, dole ya bashi dama ya je tofar da wannan miya saboda azumi.